Cikin nazari.
I was the head boy in my primary.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa gwamnatin Najeriya ta ƙara jaddada cewa babu fargabar juyin mulki a ƙasar nan. A gefe guda kuwa, wani rahoto ya bankaɗo yadda jami'ai a Zamfara suka sahalewa 'yan bindiga zuwa aikin hajjin bana. Har wa yau za ku cewa ICPC ta shiga binciken ba da sayar da guraben ayyuka a ƙasar nan. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, wata majiya a fadar shugaban ƙasar Gabon ta ce juyin mulkin sojoji ba zai kawo ƙarshen mulkin iyalin Bongo ba. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni inda za ku cewa Real Madrid ta lashe dukkan wasanni hudunta na farko a La Liga ta bana. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Gwamnatin Najeriya ta kawar da yiwuwar juyin mulki a ƙasar nan yayin da ƙasashen Afirka ke ci gaba da fuskantar hakan a baya-bayan nan. Cikin wata hira da aka yi da shi a ranar Juma'a, ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce 'yan Najeriya sun gama rungumar dimokuraɗiyya. Ya tabbatar da cewa babu wata fargaba kwata-kwata, domin a cewar shi an wuce nan, saboda Najeriya ta daɗe a cikin dimokuraɗiyya da kuma yadda ma'aikatu ke ƙara kafuwa a kanta. Sau biyar aka taɓa yin juyin mulki a Najeriya tun bayan samun 'yancin kai a shekarar 1960, kuma karo na ƙarshe da aka yi shi ne a shekarar 1993. Najeriya ta koma kan mulkin demokuraɗiyya a shekarar 1999 bayan Janar Abdulsalam Abubakar ya miƙa mulki ga farar hula, inda Olusegun Obasanjo ya lashe zaɓe a lokacin. Sannan ana ci gaba da gudanar da zaɓen shugaban ƙasa duk shekara 4. Juyin mulki na ranar Laraba da aka yi a Gabon ne na baya-bayan na Afirka, bayan wanda sojoji suka hamɓarar da gwamnati a Nijar a ranar 26 ga watan Yuli a ƙasar mafi makwabtaka da Najeriya. Ma'aikatar harkokin ƙasashen wajen Najeriya ta ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo da jakadun ƙasar da ke ƙasashen ƙetare. Cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta wallafa a shafinta na X da a baya aka fi sani da Twitter, ta ce umarnin ya shafi duka jakadun ƙasar a ƙasashen ƙetare, in banda wakilan ƙasar na dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya a New York da kuma Geneva, sakamakon babban taron majalisar da za a yi nan gaba cikin wannan wata. Hakan na zuwa ne bayan dawo da jakadan Najeriya daga Burtaniya, Ambassador Sarafa Tunji Ishola. Ministan harkokin wajen Najeriya, Ambassador Yusuf Maitama Tuggar, ya ce an dawo da duka jakadun ne bisa umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To rahoton wani bincike ya nuna yadda jami'an kwamitin hukumar hajjin bana ta 2023 a jihar Zamfara suka sahalewa wasu sanannun 'yan ta'adda da gangan damar zuwa aikin hajjin da aka kammala a ƙasar Saudiya. Rahoton ya kuma zargi wasu daga cikin jami'an da yin almubazzaranci da kuɗaɗe da rashin samun cikakkun takardu daga maniyyata da kuma rage kuɗin alawus-alawus na alhazai da sauran ayyukan rashawa. Jaridar Premium Times da aka wallafa a Najeriya ta ce hakan na zuwa ne makonni 5 bayan da ta labarta wani rahoto na musamman kan yadda jami'an tsaro suka cafke 'yan ta'adda da matansu da kuma wasu masu yi wa 'yan ta'adda aiki a filin jirgin saman Sultan Abubakar na uku da ke garin Sokoto bayan dawowarsu daga ƙasar Saudiya. Kwamitin aikin hajjin shekarar 2023 da gwamnatin jihar ta kaddamar, a wani cikakken rahoton da ya nazari kan aikin da aka kammala, ya miƙa wa gwamnan jihar Dauda Lawal rahoton a ranar Alhamis. Jami'in ɗaya kwarmatawa jaridar labari ya ce kwamitin ya shawarci gwamnati da a yi garan bawul a hukumar alhazai ta jihar, wato ZACOM. Rahotanni sun ce shugaban kwamitin Musa Malaha ya shaidawa gwamnan cewa baya ga barin masu aikata laifuka su shiga aikin hajjin bana, Jami'an hukumar ZACOM sun kuma kirkiro hanyoyi daban-daban na karkatar da kuɗaɗen gwamnatin da na alhazai. To darajar kuɗin Naira ta ɗan ɗaga a kan dala Amurka a kasuwar canjin kuɗi ta gwamnati a ranar Juma'a, wadda ake kira Investors and Exporters I&E a taƙaice. Naira ta farfaɗo da kashi 2.93 cikin ɗari, inda aka canzar da ita har a kan naira 720 zuwa 740 da kwabo 38 kan kowace dala ɗaya, kamar yadda rahoton kamfanin labarai na nan ya nuna. A ranar Alhamis an canzar da naira kan naira 762 kan dala ɗaya a kasuwar. Sai dai kuma rahotanni na nuna ta kai kusan naira 917 a kasuwar bayan fage ranar Juma'a. A kasuwar ta I&E, darajar naira ta faɗi har zuwa naira 799.90 a kasuwar ta ranar Juma'a kafin ta tashi a kan naira 775.17. To hukumar yaƙi da almundahanar kuɗaɗe ta Najeriya ICPC ta fara bincike kan zarge-zargen cin hanci da ake yi wa kwamitin majalisar wakilai mai bincike kan badakalar sayar da guraben aiki a ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya. Kamar yadda BBC ta rawaito, mai magana da yahun hukumar ta ICPC Azuka Ogugua ta bayyana haka cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Juma'a a garin Abuja. Ogugua ta ce ICPC ta karɓi korafe-korafe daga jaridar Premium Times da ake wallafawa a intanet da kuma shugaban kwamitin wucin gadi na majalisar wakilai mai binciken badakalar sayar da guraben aiki, Honorable Yusuf Adamu Gagdi, inda suka buƙaci hukumar ta binciki zarge-zargen da ake yi wa kwamitin. Jaridar Premium Times ta wallafa wani labari da a ciki ta zargi wasu mambobin kwamitin da neman shugabannin wasu jami'o'i da na manyan ma'aikatu su zuba kuɗi a wani asusun banki da sunan cin hanci. Labarin ya yi ikirarin cewa kwamitin na daga kafa ga duk makarantar da ta biya kuɗaɗen da 'yan kwamitin suka nema. An kuma zargi mambobin kwamitin da tsatsar kuɗi daga shugabannin ma'aikatu da hukumomin gwamnati, ciki har da manyan makarantu. A ranar Alhamis ne kamfanin dillancin labaran Najeriya nan ya rawaito Yusuf Gagdi na cewa kwamitin ya rubuta wa hukumar ICPC wasiƙa yana neman ta gudanar da bincike kan zarge-zargen cin hanci da ake yi wa mambobin kwamitin nasa. Shugaban kwamitin ya ce su rubuta wa hukumar tare da buƙatar ta binciki asusun banki da ake ci shugabannin makarantu na tura kuɗaɗen cin hanci a cikinsa. So sai kuma labaran ƙetare. Juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar Gabon abu ne da zai kai ga zuri'ar Bongo su ci gaba da mulki waɗanda suka shafe shekara 55 suna mulki, kamar yadda wata majiya da ke da kusanci da hamɓararren shugaban ƙasar ta shaida. Shi ma Janar Brice Oligui Nguema wani tsatso ne na zuri'ar Bongo, a cewar majiyar wadda ta buƙaci a sake sunanta saboda dalilan tsaro. Ta gargaɗi masu gudanar da shagulgulan juyin mulki da kada su yi tsammanin samun gagarumin sauyi. Sojojin ƙasar dai sun sha alwashin kawo ƙarshen mulkin Bongo a lokacin da suka ƙwace mulki. Sun sanar da juyin mulkin ne jim kaɗan bayan da aka ayyana shugaba Ali Bongo a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen da aka yi takaddama a kai, inda suka yi masa ɗaurin talala a gida. Sojojin a ranar Asabar sun ce za a sake buɗe iyakokin ƙasar bayan an rufe sakamakon juyin mulki da suka yi a ranar Laraba. To har wa yau a labaran ƙetaren, a can ƙasar India kuwa, ƙasar ta harba kumbonta na farko zuwa rana kwanaki kaɗan bayan da ƙasar ta kafa tarihin zama ta farko da kumbonta ya sauka a ɓarayin kudu na duniyar wata. An harba kumbon mai suna Aditya L1 ne daga tashar Sriharikota ranar Asabar da misalin ƙarfe 11:50 agogon ƙasar India. Kumbon zai yi tafiyar kilomita miliyan 1.5 daga doron duniya zuwa inda rana take sauka. Hukumar sararin samaniyar ƙasar ta ce kumbon zai tafiyar wata 4. Manufar wannan sabon shirin tura kumbon ita ce samar da wata tasha ta musamman da za ta rinka bincike, inda take muradin zama ƙasa ta farko da za ta riƙa lura da tauraruwar rana da ke kusa da duniyarmu, da kuma gudanar da wani nazari game da ɗabi'u da yanayin falakai da yanayin iskar da ake samu kewaye da su. Wannan dai ba shine karo na farko da aka soma gudanar da bincike akan rana ba, domin kuwa NASA tare da hukumar nazarin sararin samaniya ta Turai Sun taɓa tura wasu kumbuna domin binciken, sai dai wannan na India ya sha bamban da wasu fuskokin. To a labarin wasanni kuwa, Real Madrid ta lashe dukkan wasa hudun da ta fara a La Liga ta bana bayan doke Getafe da ci 2-1 a ranar Asabar. A minti 11 da fara wasa ne Getafe ta ci ƙwallo ta farko ta hannun Borja Mayoral bayan da suka yi hutu. Suka koma zagaye na biyu ne Real ta farke ta kafar Joselu. Dab da za a tashi, Jude Bellingham, wanda ya koma Real a bana daga Borussia Dortmund, ya ƙara ta biyu. Dan wasan tawagar England ya ci ƙwallo ta biyar a wasa hudun da ya buga wa Real Madrid da fara kakar bana. Bellingham ya fara ciwa Real ƙwallo a karawar da ta doke Athletic Bilbao da ci 2-0 bayan da Rodrigo ya fara cin ta farko a ranar 12 ga watan Agusta. A ranar 19 ga watan Agusta Real ta je ta ci Almeria da ci 3-1, inda Bellingham ya ci biyu daga ciki. Bellingham ne ya ci wa Real ƙwallo ɗaya tilo da ta zira a gasar Celta Vigo a wasan mako na uku a La Liga a ranar 25 ga watan Agusta. Yanzu dai Real Madrid ta cinye dukkan wasanni huɗu da ta buga da fara gasar La Liga ta bana, wadda Barcelona ce ke riƙe da kofin bara. A ranar 17 ga watan Satumba Real Madrid za ta karɓi bakuncin Real Sociedad a wasan mako na biyar a babbar gasar tamola ta Spaniya. To da rahoton wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka a Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.